Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu muku bayani akan azumi, yaya ne annabi yake karɓa, yake tunkaro azumi, kuma yaya ne yake azumin shi, kuma yaya ne ya kamata mutane su yi azumukan shi, menene arkanikin azumi da shuruɗan shi, da abubuwan da suke ɓata azumi, kuma abubuwan da ba so a yi shi cikin azumi, duka da ɗaya ɗaya za mu muku bayani. Yanzu za mu wannan abin zai amfana mana. Abonen nan ku yi abone, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abone zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Fara yi muku bayani yadda azumin aka farraza shi, yaushe ne. Gaskiya azumi tun lokacin Islam ya zo ma, lokacin annaba na farko ana azumi, amma daban-daban ne azumin nasu da namu. Kuma wannan azumin da muke yi an farraza shi sanar saniya hijiriya, kenan lokacin da Annabi Muhammadu ya yi ƙaura daga Makka bayan shekara 13 ana da'awa. A lokacin duka ba a farraza azumi ba, sai da ya zo Madina. Da ya zo Madina ma sai da aka yi shekara 2, sai bayan shekara 2 na hijira, shahararkin Sha'aban ne aka farraza azumi. Da ya zo Madina shahar Sha'aban muka ce sanar saniya na hijiriya, shekara 2 da hijira aka yi. Kenan Annabi Muhammadu ya yi shekara 9 yana azumi tare da musulmai har Allah ya karɓi ran shi. Kenan yaya ne Annabi Muhammadu yake tankwaro azumi kafin ya zo? Kenan ana shirye-shirye gaskiya, kamar ana wani sallah ne a ce ga azumi yana zauwa, abubuwan da mutane ya kamata su tunkare shi, abubuwan da ya kamata mutane su yi duka yana gaya musu. Kenan kafin a shiga azumin nan, akan su wane ne azumin ya dace? Kenan mutumin ya kamata dole ne ya zamanto musulmi ne, kuma aƙili ne, yana da hankali, kuma balighi ne wanda aka farraza ma azumi, kuma ya zamanto lokacin shahar Ramadan ne ake yin azumi. Kenan waɗannan shuruɗan nan in ba a cika su ba, ba dole ba ne mutum ya yi azumi. Kuma in ba musulmi ba kai azumi ma banza ne. Kuma mahaukaci a kan shi babu azumi. Kuma yaro ƙarami ba dole ba ne ya yi azumi, in ya yi don ya samu lada ne kawai, amma ba dole ba ne. Kuma lokaci in bai yi ba na Ramadan, gaskiya ba a iya a yi azumi. Kenan waɗannan abubuwa su ne kafin azumi mutum ya fara dole ya zamanto ya san waɗannan abubuwa. Kuma akwai arkanikin azumi guda biyu ne. Kuma baya yiwuwa ka zo ka ce kawai za ka fara azumi ba lokacin Ramadan ba kuma baka yi ba niyya. Tunda Annabi Muhammadu yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Komi sai an yi niyya da shi. Ba zai yiwu ba kawai lokacin Ramadan kana wani abu ka ce kawai kai kana azumi ba ka yi niyya ba, wannan bai yiwuwa. Kuma ya zamanto sai ka hana ma kanka ci da sha da shahawa na mata da waɗansu abubuwan da duka wanda aka hana cikin azumi, dole sai ka bar su. Kenan wannan shine arkanikin nan guda biyu, al-imsak, kenan ka riƙe bakinka kuma da ka riƙe shawanka, duka abubuwan nan kenan shine rukunikin azumi. Kenan waɗannan abubuwan dole sai sun cika tukunnan a shiga cikin azumi. Shi azumin da kanshi menene shi? Azumi abin da ake nihi da Ramadan kin nan da kake ji, ma'anan shi har shadid, kenan rana ne lokacin zahi mai ƙarfi ne, shine ake ce ma a larabcin Ramadan. Kuma as-sawmu ko riƙe baƙi, kenan ma'anan azumi wannan ne. Kuma a Ƙur'ani yana cewa an farraza ma mutane na farko tun kafin Islam ya zo. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum kama kutiba alal ladzina min qablikum La'allakum tattaqun. Kenan ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kai kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kenan an farrada azumi tun mutanen da kafin Annabi Muhammadu a aiko shi. Kenan sauran annabawa ma kowa yana azumin shi. Kuma akwai inda yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kenan shahru ne na Ramadana an farrada ma musulmai dan su yi shi. In ba kana baka da lahiya ba ko wani cikin bulaguro, an sauƙaƙe maka, daga baya sai ka rama bayan ka ƙare bulaguron naka, kuma ko bayan ka warke. Kenan shine abubuwan da ya dace kafin mutum in ya shiga cikin azumin na abubuwan da ya kamata ya yi a siyam. Kenan wannan shine saumu kenan. Akwai hadisi cikin kudusi yana cewa kullu Ibnu adam, kullu amal ibn adam lahu alhasana bi ashari amsaliha ila 700 dhaf illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kenan kowane ayyuka na ɗan adam ya ce gaskiya kanshi ne yake ma, banda azumi, gaskiya ni ne zan ba da ladan shi. Kenan don menene aka bambanta azumi da sauran ibadu? Tunda sauran ibadun nan kowane addini suna sauran ibadu, kowane mutane suna sauran ibadu, amma azumi gaskiya sai musulmi kaɗai ne yake azumi. Duka sauran wanda suka yi ibadodin nan, sauran masu bautan Allah, busa yin azumi yadda mu muke yi wannan. A ci daga sahe, daga sahur har zuwa kai magariba, kuma kwana 30 da ake yi ko 30 ba ɗaya. Kenan wannan kawai musulmi ne, idan shi ne ya ce Allah ni ne kaɗai zan ma musulmi ladan shi, ni ne zan ba da ladan shi. Kenan ba kowa ba ne, ba kamar sauran ibadun ba ne. Sauran ibadun kana ma dan kanka, azumin ma dan kanka kake yi, amma Allah shi sauran ma yana baka amma na azumi shi khassa ce, ya ce shi nawa ne, ni ne zan ba da ladan shi. Tunda babu wani mutumin da zai yi azumi ba musulmi ba. Akan wannan ne ya ce. Kuma akwai inda yana cewa sumu li ru'yatihi wa fitiru li ru'yatihi fa in gamma alaikum wa akmilu iddat 30 yawman. Yace in ya zamanto saman baya ganuwa, ya ce in kwana 29 kuka yi, in kun ga wata kuna iya ku aje azumin ku. In ba ku gani ba, wani abu ne ya hana daga sama, wani hazo hazo, kenan kuna iya ku cika shi ya zamanto kwana 30 za a yi azumi. Kenan kaga yana cewa kuma lissa'imi farhatani, ya ce akwai gaskiya ga mai azumi abin faraha, abin farin ciki guda biyu. Yace farahatun inda fitri, lokacin da yake shan ruwa ya ce yana jin daɗi, yana faraha. Kuma faraha na biyu ya ce farahatu inda liqa'i rabbihi, lokacin da yake haɗuwa da Allahn shi. Kenan abu biyu ne nan ya. Kuma yana cewa wali makhlufi fami sa'im, ya ce akwai kuma bakin wanda yake azumi kana ga wani iska iska yana fita, ya ce shi gaskiya akwai daban ne, babban lada ne inda wajen Allahn shi. Amma duk da haka kar ka gani ka ce ka wanke bakinka ka ce akwai lada, a'a, wanke za ka yi. Bayan ka wanke ne da aswaki ko da brush da colgate, ba da gangan ba za ka bari wani abu ya wuce kawai don azumin ne kake wanke. Ya kamata sahe da maraice duka ka wanke, da rana ka wanke don kar mutane su ji warin bakinka. Kenan mala'iku ma suna shinshina warin bakinka. Kenan bai dace ba ka bar haka ka ce dan ina azumi warin bakina kaman ya hi rihil misk, a'a, ba haka ba ne. Kenan ya kamata mutum ya yi tsafta tukunnan in zai yi azumi, kuma in yana ma mutane magana ya zamanto babu wani warin da yake fita a bakin shi, yana shagaluwa da mutane. Kuma na biyu abin da za a yi bayan cikin azumi, as-sala, yawan salloli. Gaskiya mutum yana iya ya yi raka'o'i da yawa, dare ne ko da rana ne, duk lokacin da ya samu dama. Kuma ƙiyamul laili shi ma ana yin shi cikin dare.
Kuma kana iya ka yi addu'a, ka tambayi komi cikin azumi, Allah bai ya mai da addu'anka cikin azumi, zai karɓa insha Allah. Kuma a yawaita sadaka, kuma ka yi iftar kin mutane. Gaskiya balle zamanin nan na yanzu akwai buƙatar ƙwarai ga mutane, fatara da talauci ya dami mutane, kuma ga azumin nan. Gaskiya mutum ya yi sadaka cikin azumi ya yi kowanne lada. Kenan lada biyu za ka yi, kama ka yi sadaka kuma za ka samu ladanka na sadaka, kuma kama mai azumi abu faraha, ka farrata shi, ka fidda shi cikin kunci, gashi za ka sa ya karya azumin shi da kyau, ya sha ruwa da kyau. Kenan wannan duka babban lada ne za ka samu. Wannan duka cikin azumi ne ake yin shi. Kenan ku yawaita yin sadakoki da kyauta cikin azumi, da yin abubuwa masu kyau, da galgadin mutane, ka yi wa'azi yadda ka iya. Duk abin da ka san bai da kyau cikin azumi, ka gaya ma mutane don su fasa yin wannan abubuwa. Da sauran abubuwa wanda ba mu faɗi ba ma duka akwai su gaskiya cikin hadisai da Ƙur'ani. Wannan kin mun gaya muku ne don ku gane kaɗan cikin abubuwan. Mutum yana iya ya shiga cikin binciken shi ya diba abubuwan da ake so a yi cikin azumi. Wassalam.